Cikin fara'a da sakin fuska nake muku jinjina ban girma da sallama irin ta 'yan aljanna ga dandazon miliyoyin ma'abota masu sauraron ƙayataccen shirinmu na Bakan Gizo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Abdullahi Muhammad Salbas nake ƙara farin cikin haɗuwa da ku ta cikin shirin Bakan Gizo. Shirin da har kullum ke zaƙulo muku ƙayataccen littattafanmu na Hausa ta inda zai faɗakar da ku, ilimantar da ku, wa'azantar da ku, har ma da nishaɗantar da ku masu sauraro. Inda a wannan ƙadami muke ɗauke da wani ƙayataccen littafi mai suna Matar Sarki, wanda Hadiza Bara'u Gidan Iko ta wallafa, wanda yake zo muku ta YouTube ɗinmu mai suna Bakan Gizo TV. Ku yi subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Da haka nake cewa ku biyo mu. Kawu ta wanka mishi mari, ba sai an tsaya faɗa mishi ba, ya san inda zancen zai faɗi, ba zai wuce Talatu ba ƙanwar shedan. Ita kuma Sadiya ta sha mamakin ganin marin ya zamo tamkar amsa gaisuwar da yake yi mata. Maimakon ta amsa shi, shine ta gaura mashi marin mai shiga jiki, ta kuma ɗora da cin zarafi da cin mutunci akan Sadiya. In ba da Talatu ta kasance ɗiyan masu mutunci, kana jin zaka mare ta ka wanye lafiya? To a ɗinka, wallahi a hirɗinka, duk tsallanka sai ka auri Talatu. Idan ma matarka ke saka ka duk abin da kake yi, to wallahi ta yi a banza. Wai kai kana nufin kai nan har mai kishi ne dan ta zagi matarka kamare ta? To ƙarya ta ba mai far kafa ka auro ba? Wallahi na kusa saka kakkai faruka dan datsa igiyar sanka, dan kulle igiyar san Talata a zuciyarka. Na gaji har na so ma gajiyawa da kai. Wace tsiya ka tsina na auren naka in bar da wahala da asara?
Haka ta ci mutuncinsu tsaf inda babu wanda ya tanka mata, ko haƙuri ba su bata ba. Daga ƙarshe ta ɗora da cewa,
To wallahi lallai ka je har gida ka ba Talata haƙuri akan abin da kai mata.
Aladabce ya amsa da cewa, Da haka ta juya ta bar gidan tana bambanin faɗa.
To zan je.
Ita dai wai tsiya ta same su, duk da dai babu wanda ya nemi jin wani abu daga bakin ɗan uwan shi, sai dai kowa abin da ke damun shi a cikin cikinsa ya ishe shi. Haka dai Sadiya ta miƙe da ƙyar saboda cikinta ya yi girma sosai, ta nufi ɗaki da raɗaɗin maganar uwar mijinta. Shi ma ba shi da zaɓin in ban da ya tashi ya bar gidan, saboda a yau mashin ɗin shi ya ƙi tashi, ya jangwalo gyara, babu kuma kuɗin da za a yi gyaran. Ɗan abin da ke akwai a hannun shi za a riƙa maleji da shi, shi ma ba wani lokaci zai ɗauka ba zai ƙare. Gashi kuma abubuwa sun sako shi a gaba. Kai, Allah dai ya jagora a wannan rayuwa mai matuƙar tsada da wahala. Gashi komai ya tashi, tsadar rayuwa ake fama da shi, gashi babu aikin yi. Idan ma mutum ya samu aikin yin, to yana da wani a sama, ko dai yana da babban ƙusa, ko yana da ubangida, ko ma yana da makamancin haka. Allah muna roƙonka ka datar da mu hanya ɗoɗar, hanya madaidaiciya. Allahumma amin. Wannan kenan. Haka ta jiƙawa yaron garin kwaki da siga da yake so. Aka san idan ta saka kuli ba sa ci, amma idan ta zuba siga, musamman ma Mahmud da Dija. Afra ce dai ba kasafai takan sha ba, saboda ita ba ta fiye son cin abinci ba, sai dai fura, ita kuma nan tafi kauri. Ta zuba wa yaran suna ta sha, ta zuba musu ido tana kallo, tausayin su ya kama ta. Ina ma a ce yaran sun ratso lokacin da ubansu yake kan ganiyar shi ta siyar da kwai da kajin turawa. Ko shakka babu da sun gagata da jin daɗi, saboda baya ƙyashin yi masa duk abin da suke so. A da can Abdullahi gidan kaji gare shi wanda yake siyar da kwai da kajin ma gaba ɗaya, kafin Allah ya sauya lamarin zuwa ga haka. Ta yi zurfi a cikin tunanin, ta ji Mahmud na miƙo mata kofin garin a bakinta. Mami, mami, sha kin ji garin har da siga. Haka ta dube shi. Ka ƙoshi ne Mahmud? A'a ban ƙoshi ba, ki sha ki ji har da siga. Sai ta yi murmushi. To sha kaji, sha aini na sha. Sai ya ci gaba da shan garin, ta ɗan sa cokali tana ɗan sha ba dan tana ra'ayi ba.
Haka ya ci gaba da shan garin shi, ta ɗan sa cokali tana ɗan sha ba dan tana ra'ayi ba. Can ta jiyo sallama. Kwalba ce ta shigo cikin shiga ta ƙasaita da alfahari da fariya. Da sauri Sadiya ta ɗauko mata tabarma ta shimfiɗa mata. A'a, sanda zuwa anti. Sunan da take kiranta da shi ko a makaranta kenan. Sai suka gaisa, ta dube su ita da yaran, ta ga abin da suke sha, wato kwaki. Sannu, sannu fa Sadiya, lallai kina cikin matsi. Sai Sadiya ta ce, "Anti, ai rayuwar sai a slow." Gaskiya ne, to amma ba za ki ɗan nemi sana'a ba? Dan na gama gidan naki ga alama ba shi da ƙarfi. Eh, haka ne, mashin ne yake na okada, kuma yanzu mashin ɗin ya tsaya wallahi, babu aikin sai yar buga-buga. Wallahi kin gane nan shi yasa fa na zaɓi na yi business sosai don in samu kuɗi, saboda ina tausaya mata waɗanda ba su yi karatu sosai ba, bare ma su iya riƙe kansu. Kin ga kin karatu mai tsayi da duk hakan bata faru da ke ba. Sai ta yi shiru tana auna zancen Kwalba, ko shakka babu haka batun yake. Kwalba ta ɗora dai mata famfo har ma da zuge ta akan idan za ta iya business, wato kasuwanci, ta zo ta shiga irin business ɗin da suke yi, akwai rufin asiri sosai a ciki. Da haka dai ta bar gidan bayan ta ajiye mata rafar 'yan 500 500 a maimakon 'yan dubu dubun da ƙuda ya bata ta kawo mata. Bariki ce fa. Ita ko Sadiya ji take yi akan kyautar kuɗin lallai kowane irin harka ne za ta iya shiga, kuma ta san harka take yi mai tsoka tunda har ba ta jin wuya fitar da kuɗi har 50,000, balantana ma a ce kyautar su da ta yi. Tabbas in dai za ta samu irin wannan kasuwanci, to labudda babu shakka sai ta yi. Ya Allah, ka tsare mana imaninmu, ka tsare mana musuluncinmu, Allahumma amin, ka sa kuma fi ƙarfin zuciyarmu.
Allah ya baka nasara. Na zo da wani batu, Allah ya sa ranka ba zai ɓaci ba.
Da haka Sarki Abdulrahman ya yi murmushi irin tasu ta manya, kana ya magantu.
Haba waziri, me yasa kake shakku a tsakanina da kai? Na tabbata batunka ba zai zamo abun wofintarwa ba, faɗi in ji ka.
Sai Waziri Zayyana ya muskuta gami da gyara zama tare da tabbaci.
Dama ranka ya daɗe, na ce bai zai hana idan har babu damuwa, dan na ga wata yarinya mai natsuwa, idan da buƙata sai a kawo ta. Me yiwuwa Allah ya sa a dace da abin da muke fata, wato samun magaji. Saboda gaskiya na yaba da natsuwar yarinyar da hankalinta.
Da haka Sarki Abdulrahman ya yi murmushi.
To waziri, na gode da fatanka gare ni, amma da ni na gaji da batun sake yin wani aure a nan gaba, na bar wa Allah ikon shi. Me yiwuwa dama can Ubangiji bai tsaro ina ɗaya daga cikin waɗanda za su haihu ba, saboda na gane ba gayyato mata ba ne na aura, ma'ana ba su ke kawo haihuwar ba, a'a, aiki ne ko in ce zane ne, inda rabo sai in dace, amma kuma ba zan iya tankwabar da alherin ka ba waziri, tun da ka neman fatan dacewa ta sanadiyanta, to Allah ya sa a dace ɗin. Kaga na rufe ƙofa ko na ciki ta huɗu.
Waziri ne ya yi murmushi da jin daɗin kalaman mai martaba Sarki Abdulrahman, saboda ya san haƙarsa zai cimma ruwa. Da har gwiwarsa ta sage jin sarki ya ce ya zuba wa sarautar Allah ido, sai gashi ya karɓi abin da fuskar fahimta. Daga haka waziri ya rankwafa kana ya ce,
Godiya nake, Allah ya ba sarki nasara. A kullum ba da burin da ya wuce in ga ta ya za ka samu sanyin idaniyanka, wato ‘ya'ya. Shine na yanke wannan shawara saboda ina kyautata san za a dace.
Sai ya ida cika zancen da zolayar Sarki Abdulrahman.
Kaga idan aka yi haka Allah ya ƙara maka lafiya da nisan kwana. An rufe ƙofa.
Sarki Abdulrahman ya yi murmushi kana ya ce,
Na gode waziri da karamcinka. A taya ni da addu'a Allah ya sa a dace bisa ida burin da aka yi na son samun haihuwa.
Da sauri waziri ya amsa, amma fa bisa son cikan nashi burin na sanya samu sarauta, amma a zahiri ɗan abi yarima a sha kiɗa ne. Sarki ne kuma ɗorawa da cewa,
Ai tun da dai ta yi maka, haba waziri, ni ma ta yi mini, na san ba za ka yi min zaɓen tumin dare ba. Ina fatan dai ‘yar babban gida ce, ma'ana ‘yar mutunci, ba wai ‘yar mai kuɗi ba. Dan talaka mai wadatar zuci shine babban mutum a wajena.
Waziri kwa ya ce, Allah gafarta malam, haka ne. ‘Yar talaka ce sosai, amma masu mutunci, saboda na yi bincike sosai. Shi yasa ma na kawo batun. In kuma aka kawo sarki ya ganta, to na san zai ƙara kyauta zaton abin da na faɗa. A'a, ba sai ta zo ba waziri. Na baka wuƙa da nama, idan yanzu iyayenta suka buƙaci a fito, to a shirye nake ko gobe ne. To ai abin da ya fi alkhairi, Allah taimake ka, zan kawo ta ka ganta. Ina tsammanin zai fi da ai cinikin biri a sama, gara ka ganta. To hakan ma yayi.
Da haka suka naɗa tabarmar wannan zance. Wannan kenan. Washe gari waziri ya dara a ƙofar gidansa. Abida ta fito tana ɓarin jiki, bakinta a washe sai ka ce washa. An Allah ya taimaki waziri mai jiran gado, barka da zuwa. Dariya yayi kana ya magantu.
Yawwa Abida, ya gida ya kuma matan gidan?
Wallahi kowa lafiya waziri.
To da kyau.
Sai ya zuba mata ido, ta dube shi ta yi murmushi ya ce,
Wallahi Abida kina da kyau, har na so ma jin kishin ayi abin nan. Ko dai ma in bar ta sarkin nan ita kaina.
Sai Abida ta kuma yin dariya. Kar ka damu waziri, ni ɗin fataka ce, alƙawari ne maka, aure babu fashi. Mu dai gama wancan batun na sarki, kaga idan ka zamo mai garin, wato sarki, sai a magana auren mu ko? Ta faɗa tana kashe mai ido ɗaya, ya ce,
Gaskiya haka ne, kina raina. Wallahi ban gane son ki ya shiga cikin zuciyata ba, sai da naje kwanciya bacci. Ina rantsa idona sai na ga ke nake gani. Kin san ban taɓa auren budurwa ba, matata bazawara ce, haɗin gida aka yi mana. Kin ga kuwa ai dole in dinga ganin ki ta daban.
Gaskiya haka ne my love, kar ka damu, insha Allah ina tare da kai muddin ina raye. Wani abu ya ji ya dirar masa a jikin shi tsawo. Jin ta ce mishi my love, ya washe wannan wangareren baki nashi ya kuma kuta da cewa,
Kai, amma na gode Abida, yanzu shiga ciki ki yarfo wanka da kwalliya mu je gidan sarautar, sarki na son ya ganki.
Numfashin Abida ne ya kusa ɗaukewa saboda jin wai sarki na son ganinta, ta tashi jiki na ɓari ta ce, To, bari in shirya, sai dai zan barka kai kaɗai.
A'a, kin ga babu komai Abida, je ki shirya.
Daka ta faɗa gida tana kyarma, tana shiga gida ta ƙandamurwa ta faɗa banɗaki ta sillo wanka ta zo ta yarfa kwalliya tamkar ƴar tsana, ta zubo kayanta na ƙura a daka ta saka, ta ɗauko hijabinta mai hannu ta saka ta ɗaure fuskarta da niƙab. Da haka ta fito sai baza ƙamshi take tamkar za ta turaka, ta iso bakin kicin inda mahaifiyarta ke fama da hayaƙi saboda ɗanyen itacen da ke gasa ta, ta dube ta ta ce, Inna, zan je in dawo, ki taya ni da addu'a, me yiwa ke ma ƙarshen wahalar ki ta zo. Mahaifiyarta ita dai kallanta ta yi na rashin sanin inda kalamanta ya sa gaba, ta kuma ce, Kin so mu haɗa ni da Allah ko? Kin so mu kuma hasashen naki ko? To shi kenan. A'a, ni fa ba wani abu nake nufi ba. Kira ne kawai daga masarauta, kuma kin san kira daga masarauta sai dai a ce alhamdulillahi. Gyaɗa kai mahaifiyarta ta yi cike da takaici.
Da alarafan baki, kin daɗe baki amsa kiran daga masarauta ba, ki ma amsa kira daga Ingila mana ba masarauta ba.
Sai ta mai da kanta ga girkinta. Abida ta yi murmushi kana ta ce,
Kai inna dan Allah, wallahi kai ki akwai bakar magana, kamar kin haɗa iri da rindawar Sakkwato. Ni dai kawai ai min addu'a sai na dawo.
Da haka ta sa kai ta bar gidan, mahaifiyarta ta ce,
Allah ya shirye ki Abida, wallahi Allah ya shirye ki.
Da haka da haka ta iso inda ta bar wazira a zaune, ya dube ta yi murmushi.
A'a kin ga, ko za ki cire abin da ke fuskar ki, dan marasa gaskiya ne suke saka shi. Ke ko fuskar ki za a gani. Ki bari sai kin zo gidana saboda ina da kishi mai tsanani, musamman ma akan ki Abida.
Murmushi ta yi ta da kwance niƙabin fuskarta.
Yawwa, to ko ke fa irin wannan kalliya ai ba a ɓoye ta Abida, kina da kyau na ɗaukar hankali. Allah ya mallaka min ki Abida ta.
Sai ta rufe fuska da tafukan hannayenta, wai ita Allah kunya take ji. Buɗe mata mota ta yi ta shiga, ya shigo ya tashi motar suka hau hanya, sanyin AC ya dake ta ta limshe ido.
Kai kai, wallahi Allah raba da talauci.
Ta faɗa haka a zuciyarta. Sannan a hankali suka iso gidan sarauta inda ta ga ana ta gaishe su ita da waziri, sai kan ta soma fasuwa ta riƙe amsa gaisuwar a dage tamkar zaginta ake ba gaisuwa ba. A falon baƙi
Waziri ya sauke ta kafin ai mata iso ga mai martaba Sarki Abdulrahmanu. Haka ta soma baza ido tana ƙarewa gidan sarautar kallo, babu abin da bai burge ta ba, babu abin da bata yi santin shi ba. Tsayin minti 10 waziri ya turo jakadiya ta tafi da ita. Haka ta tashi ta bi bayan jakadiya, gaban tana matuƙar faɗuwa, amma da ta yi wani tunani sai ta yi maza ta aro nutsuwarta ta yafa, ta kuma gayyato murmushi da kunya ta ɗora akan fuskarta. Kai tsaye suka iso falon mai martaba Sarki Abdulrahman, inda jakadiya ta zube a gaban shi tana isar da saƙon gabaƙuwan nan da ta iso. Allah ya baka nasara, ni zan koma, akwai wani aikin zan je in kammala shi. Kaɗa kan shi yayi alamar babu komai, ta ce, to a tashi lafiya, ni na koma ciki. Jakadiya ta tashi ta bar su susu uku. Waziri ne ya soma magana. Allah ya baka nasara, ga abin da na kawo, Allah ya sa sarki zai yaba. Abida da kanta ke ƙasa ta yi saurin zubewa tana kwasar gaisuwa a nutsa cikin ladabi da wata murya mai sanyi. Sarki Abdurrahman fuskar sha'awa ya amsa yana fara'a, dan a zahiri Abida ta yi nasarar shiga zuciyar shi a tashi ɗaya da ganinta da ya yi. Haka Sarki Abdurrahman ya yi gyaran murya sannan ya ce,
Abida, me tarihin rayuwarki? Don gaskiya na yaba da tarbiyyarki.
Abida ta sake nutsuwa sosai kamar ta Allah. Allah ya taimake ka sarki, ni dai ba kowa ba ce ba. Mahaifina mutumin ƙauyen Haifi ne, sana'ar shi dukanci, a yau shekarar shi 5 da rasuwa. Mun rasa tallafin kowa sai na Allah. Mahaifiyata ita ce ci sana'ar wanki da surfe da daka. Da haka asirin yake rufe, wannan shine takaitaccen sharihi na. Sai sarki ya gyaɗa kai da cewa,
amma na tausaya miki ke da mahaifiyarki, babu komai, ni ina son ki zan aure ki. ‘Yan magana suna cewa Allah shi ki mai da talaka sarki, sai gashi ke baki zamo sarki ba, amma za ki zamo matar sarki.
Ya faɗa da murmushi. Abida ku ta yi murmushi, kana ta ce, na gode, Allah ya ba sarki duk abin da yake so duniya da lahira.
Amin amin amin.
Waziri ya amsa.
To Abida, kin ga dai ni ba yaro bane ba, ba zan tsaya ai ta je kaka dawo ba, da wuri nake so a yi a gama. Idan kin koma gida, ki sanar da manya, zan turo magabata.
Sai ta amsa a ladabce, insha Allahu zan sanar da su. Kyauta ta girgiza zuciya da ƙwaƙwalwa sarki ya ba wa Abida, saboda ya tausaya musu irin halin da suke ciki ita da mahaifiyarta. Da haka waziri Zayyana ya taya ta godiya suka baro gidan sarauta, inda Abida ta kiɗime da kyautar da sarki ya yi mata.
Hayya baki zoben ƙauna, ke kaɗai zaɓina, zo muradin raina kin biya. San ki zai min ɓarna, kin gani a idona, karki ce min a'a zan sha wuya. Na samo zinariya masoyiya, ko ta ina mun zagaya a duniya, banda kamar ki iya wuya. A zuciya in baki ba dariya sarauniya.
Wannan kenan. Haka ta yi ta juya kuɗin da kwalba ta bata, a zuciyarta tana ayyana, to yanzu me dace ne da kuɗin nan? Wata zuciya ta sanar da ita ta ba wa Abdullahi su gyara babur ɗin shi ya koma aikin shi ya huta da zaman banza. A yau tsayin sati 2 babu aiki, inda Allah ya rufe asiri ɗan ɗinkin da take yi da shi suke ɗan rufa wa juna asiri. Dan abin da take samu tana tattala shi ne tare da yin maleji da shi. Cikin yarjewar Allah ta samu ɗinkin biki na anko sama da guda 30 wanda take ta tsumayen kuɗin gobe ko jibi, sai gashi taimakon Allah ya ishe ta wanda bata yi zato ba. Lallai antu kwalba mai ƙaunar ta ce. A take ta yanke shawarar abin yi da kuɗin, ga da haihuwa da za ta yi, ga bikin auren da ake so Abdullahi ya yi. Dole ta sake koda labulaye ne da kuma ledar ƙasan da ke ɗakinta. Gashi tana so ta sauya wa Afra kayan makaranta, don haka adana kuɗin za ta yi ta yi waɗannan abubuwan da shi. Da haka ta yi kekenta ta soma ɗinki. To dai tana tsaka da ɗinkin ya shigo a gajiye, ta dube shi bakin shi duk a bushe. Da sauri ta ɗebo ruwa ta kawo mishi, sai dai babu komai a cikin shi.
Matuƙar ya sha ruwan to tilas cikin shi zai kulle, dan ruwa ɗan sarki ne, baya zama sai da shimfiɗar abinci.
Kai, wayo Allah. Bar wannan Sadiya, babu komai a cikina.
To ai sai da na ce ka tsaya in sauke girki. Yanzu inda ka faɗa a waje, taron fa da hankali zaka sa a yi. Me kake zato? Haka ta fita da sauri ta kama shi taliyar da ta dafa da safen, ta ɗauko mashi cokali ta zauna kusa da shi tare da ƙara gudun fankar ɗakin. Soma cin abincin yayi har ya ƙare ya kora da ruwa kafin ta jeho mashi tambayar. Idan ban yi karambani ba, ina ka je da uwar safiyar nan? Kallanta yayi kana ya ce,
Wallahi kin ga na je wajen Aƙili ne in ji ko da aiki mu je, saboda na gaji da zama kawai ɗin nan ba tare da na taɓuka abin arziki a gidana ba.
A'a, ba dai Aƙili mai magani ba.
To Sadiya, na fi ƙarfin yin gini ne?
A'a, baka fi ƙarfi ba, amma ai lamarin bai girman da zaka soma aikin gini ba, domin baka saba da shi ba. Kai kanka na san dole ne yasa zaka yi shi.
To ai dole ta kori komai. In bar da ke da Allah ya bani, wace mace ce za ta yi haƙuri da irin halin da muka tsinci kanmu yanzu a ciki?
Ni ɗin kuma ba zan gaza ba da jure hakan ba. Da ka bar batun bin Aƙilu aikin gini. Akwai kuɗi a wurina, bari in baka ka gyara babur ɗinka. Dan ma ina son in gyara ɗakina ne, ga kuma haihuwar da take tun karo ni. Da na baka su duka ka koma sana'ar taka ta kwai don hidimar bikin da ke gabanka. To a nan zan tsaya ta cikin ƙayataccen shirinmu na Bakan Gizo, inda nake karanto muku mashahurin littafin nan mai suna Mata Sarki, wanda Hadiza Bara'u Gidan Iko ta wallafa. Ga masu tambaya, sharhi ko ƙarin haske, ku danna subscribe kana ku danna ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a wannan fitacciyar tashar tamu mai suna Bakan Gizo TV ta YouTube channel. Maganin hawan jini ce kyauta. Da haka ni Abdullahi Muhammad Salbas nake ce muku bi salam, mu haɗa shiri na gaba.